Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ne Abubakar Salihu zan jagoranta. Wakilan jam'iyyar APC daga sassa daban-daban na ƙasar nan sun amince da tsohon gwamnan jihar Nasarawa, Sanata Abdullahi Adamu, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar da ke mulkin ƙasar nan. Gwamnan Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar shine ya sanar da hakan a yayin babban taron jam'iyyar bayan duka waɗanda suke takara sun janyewa Abdullahi Adamu. Sanata Abdullahi Adamu, wanda da farko baya cikin waɗanda suka nuna sha'awar yin takarar shugabancin APC, daga bisani ya kutso kai kuma ya samu goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu gwamnoni. Wannan goyon baya ne ya tilasta wa sauran 'yan takarar shugabancin APC ɗin janyewa a ranar Asabar kafin shiga dandalin taro. 'Yan takarar da suka janye sun hada da tsohon gwamnan Benue George Akume, da tsohon gwamnan Nasarawa Tanko Almakura, da tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar, da Salihu Mustapha da kuma Etsu Muhammad. Sanata Adamu ya zama sabon shugaban APC ne da fiye da shekara guda bayan sauke tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole daga kan mukaminsa da kuma naɗa gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe a matsayin shugaban kwamitin riko na jam'iyyar. To dangane da wannan batu, babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta bayyana zaɓen sabon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu da aka yi a matsayin abin dariya, inda ta ce jam'iyyar ta tafka babban kuskure. PDP ta ce zaɓen da aka yi na cike da badakala kala-kala, kama daga batun yaudara da cin hanci da makamantan hakan. Babbar jam'iyyar adawar ta ce za a fuskanci almubazzaranci da jefa jam'iyyar cikin halin kakanikayi, saboda a bisa dukkanin alamu jagorancin jam'iyyar ta APC ya koma hannun waɗanda ba su san haƙƙin jama'a ba. Sa'annan kuma a cikin shekara guda da ta rage wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka daga kan mulki, dole Najeriya ta fuskanci wasu sauye-sauye marasa ma'ana saboda yanayin yadda shugabancin jam'iyya mai mulkin zai kasance, a cewar PDP. Daga nan ne PDP ta buƙaci 'ya'yan jam'iyyar ta APC da su fito su wanke sabon shugaban jam'iyyar tasu, Sanata Abdullahi Adamu, daga zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake yi masa. PDP ta ce yana da kyau Sanata Adamu ya fito fili ya bayyana wa 'yan Najeriya dalilinsa na ƙin bayyana, wato ƙin bayyana a gaban kotu a sa'ilin da ake shari'arsa a babbar kotun tarayya. To nan kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole ya ce masu mummunar aniya dangane da shirin taron jam'iyyar na ƙasa sun gaza cimma muradansu na hana taron gudana. A yayin da yake jawabi bayan isarsa filin taron da ya gudana a Abuja, Oshiomhole ya ce wasu mutane sun yi ta ruwa da tsaki wajen ganin taron bai yiwu ba domin cimma muradan ƙashin kansu, amma kuma ta Allah ba tasu ba. Tsohon gwamnan na jihar Edo ya bayyana farin cikinsa da yadda taron ya gudana a ranar Asabar, wanda aka samar da sabbin shugabanni waɗanda za su jagoranci APC ɗin zuwa zaɓen da za a yi a Najeriya a shekara mai zuwa. Rahotanni sun bayyana cewa tuni wasu daga cikin 'yan takarar shugabancin jam'iyyar suka janye wa tsohon shugaban, wato tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Abdullahi Adamu. Daga cikin waɗanda suka janye ɗin akwai George Akume da tsohon gwamnan jihar Benue da Sanata Tanko Almakura da tsohon gwamnan jihar Nasarawa da kuma Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara. A nan kuma gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers ya ayyana neman shugabancin ƙasar nan, yana mai cewa yana da ƙwarewa da zai lashe zaɓen shekarar 2023 a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai adawa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin ganawarsa da shugabannin PDP na jihar Benue a gidan gwamnatin jihar da ke Makurdi a ranar Lahadi. Ya nemi wakilan jam'iyyar da su jefa masa ƙuri'a a zaɓen fitar da gwani, yana mai jaddada batun karɓa-karɓa. Idan ana son korar APC daga kan mulki, ni ne zan faɗa musu ya isa haka, inda in ji shi, kamar yadda jam'iyyar jaridar Daily Trust ta ruwaito. Ya ƙara da cewa dole ne mu ƙwace mulki kuma na shirya yin hakan a PDP. Allah na tare da mu, shi ya sanya APC ke taɓarɓarewa a koda yaushe. To a nan ma tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a zaɓen shekarar 2019 Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya sanar da sauya shekarsa daga jam'iyyar PDP zuwa ta NNPP. Hakan na zuwa ne bayan wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudanar a ranar Lahadi a mazaɓarsa ta Ɗiso da ke ƙaramar hukumar Gwalen jihar Kano.
Hadiminsa na musamman Ibrahim Adam shine ya sanar da hakan a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Lahadin. Haka kuma gidan Rediyo Freedom na jihar Kano ya ruwaito cewa cikin waɗanda suka halarci taron sauya shekar Abba Gida Gida ɗin sun haɗa da abokan takararsa a zaɓen shekarar 2019, Comrade Aminu Abdulsalam, da kuma shugaban jam'iyyar ta NNPP na Kano Haruna Umar Doguwa. Abba Gida Gida, wanda tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya marawa baya, ya sha kaye a hannun Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2019, waɗanda aka yi ta cece kuce yadda wato ake zargin magudi a cikinsa. A ƙarshen watan nan na Maris da muke ciki ne ake sa ran Sanata Kwankwason zai sauya sheka daga jam'iyyar ta PDP zuwa NNPP, inda zai kuma bayyana ƙudurinsa na tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. An yankewa wani tsohon mai ba da shawara ga shugaban ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna hukuncin zaman gidan kaso na tsawon shekaru 12. An samu Hassan Dauda da laifin sace kuɗin aikin haji na wasu mutane da suka kai naira miliyan 6,342,000. Babbar kotun jiha ce ta yanke masa wannan hukunci bayan da ta zarge shi da cinye kuɗin aikin hajin wasu mutum takwas. An dai zarge shi da amfani da matsayinsa na mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙaramar hukuma wajen karɓar kuɗin aikin hajin mutanen tare da yi musu alkawarin sama musu kujerun aikin hajji a shekarar 2013. Alƙalin kotun Justice MT Aliyu ya same shi da laifin yaudara, abin da ya sa aka yanke masa hukuncin shekaru 7 a gidan yari, sai kuma shekaru 5 saboda amfani da matsayinsa ba bisa ƙa'ida ba. A nan ma jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kano sun yi wa gidan tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano Muhuyi Magaji Rimin Gado ƙawanya a ranar Lahadi. Ayarin 'yan sandan sun ajiye motocinsu a kusa da gidan Muhuyi da ke kan titin Yahaya Gusau, inda suka yi masa ƙawanya da misalin ƙarfe 7 na yammacin ranar Lahadin. Da yake tabbatar da afkuwar lamarin a Litinin ɗin nan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce jami'an su sun je su gayyaci Muhuyi ne. Ya kara da cewar gayyatar ta biyo bayan umarnin kotun da ta kori karar da Muhuyi ɗin ya shigar yana buƙatar da a hana kama shi.
A jiya 27 ga watan uku na wannan shekara ta 2022, akwai jami'an 'yan sanda wato da suka je gidan Muhuyi Magaji domin gayyatarsa kamar yadda kotu ta ba da wato umarni, wanda da suka je wannan wuri suna ƙofar gidan suna jiran su mika masa wannan goron gayyata, kawai sai suka ji harbin bindiga yana fitowa daga gidan. To 'yan sanda dai wajen gudanar da aikin su ƙwararru ne, saboda haka sai da suka ji wannan harbi sai suka dan koma daga gefe, wanda suna gefen ne kawai suka ga mota ta fito a guje daga gidan ta fice. To dama sun je gayyata ne, tunda ya kama hanya ya gudu sai suka ƙyale shi. To duk da haka dai wannan kotu ce ta ba da umarni, kuma yanzu haka wannan korafi din a kansa yana nan. Da zarar an same shi kamar yadda kotun ta ba da umarni, za a yi abin da ya kamata na bincike, sannan a gurfanar da shi a gaban kotu domin ta yi abin da ya kamata.
To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta cafke wasu mutane 12 a bisa laifuffukan da ke da alaƙa da ta'addanci da sata da fashi da makami da makamantan hakan. Haka zalika rundunar ta yi nasarar ceto wani mutum da wasu 'yan ta'adda suka yi garkuwa da shi tare da kwato shanu 40 mallakinsa da 'yan ta'addan suka sace. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina SP Gambo Isa, wanda ya sanar da hakan a yayin da yake holin waɗanda ake zargi a shakwatar rundunar, ya ce a ranar 20 ga watan Maris ɗin da muke ciki da misalin ƙarfe 1 na dare, wasu 'yan ta'adda ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47 a kan babura suka kutsa kai cikin gidan wani mutum mai suna Sada Katako ko Sada Kotoko, ɗan shekaru 70, da ke unguwar Fulani cikin ƙauyen Barkiya da ke ƙaramar hukumar Kurgi, inda suka yi garkuwa da shi tare da kore masa shanunsa 40 bayan harbe-harben kan mai uwa da wabi da suka yi.
Nasara ranar 20, misalin kimanin kwana 3 ko 4 da suka wuce, Allah ya ba mu nasara. Dama mun riga mun baza komanmu, kuma muna neman wani ayarin ɓarayi waɗanda suka shahara a fashi da makami da haurawa gidajen mutane suna musu ta'addanci, kuma suna ɗiban dukiyoyinsu har da satar motoci, musamman inda suka samu mota ƙirar Peugeot. Mun samu irin waɗannan rahotanni sun kai kala huɗu wanda aka kawo mana rahoto a police station Waɗanda kuma bayan an kama waɗannan ma wasu daga baya sun zo sun kawo irin waɗannan rahotanni na cewa ko dai sun yi fakin motocinsu ko kuma an haura gidansu. Kai, akwai gidan da aka je gate ɗin gabaki ɗaya ma suka ɓamɓare suka sace motar. Bacin mai gidan sun masa raunuka, gashi shi ma a nan wanda za ku hira da shi a inda suka shiga gidansa, Mustapha Dalhat wanda yake zaune a unguwar Modoji, suka yi masa wannan ta'addanci.
Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kama wasu mutane biyu da ake zargi da safarar hodar Iblis ko koken har ƙwaya 165. Sanarwar da hukumar ta fitar a ranar Lahadi ta ce Elvis Uche Iro mai shekaru 53 da Uwa Zuke Eken na Christian mai shekaru 42 sun yi kashin hodar ce a filin saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. An kama Elvis jim kaɗan bayan da ya sauka daga jirgi a ranar Asabar 19 ga watan Maris daga Addis Ababa ta Habasha saboda ya haɗe ledar koken 65 wacce ta kai nauyin kilogiram 1 da kilo 376. Wani fasinjan da ke cikin jirgin mai suna Christian, a cewar sanarwar, ya haɗi leda 100 ta koken mai nauyin kilogiram 2 da gram 243. Wazoki ya shaida masu bincike cewa ya sayar da filinsa a ƙauyensu, sa'an nan ya karɓi bashi daga abokansa domin ya siyo ƙwayoyin. Nan kuma gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya ce ya zama wajibi a kawo ƙarshen zaman gida da ƙungiyar 'yan awaren IPOB take tilasta mutane a jihar, inda ya buƙaci kowa da ya koma bakin aikinsa a kowace Litinin daga ranar 4 ga watan Afrilu mai zuwa. Gwamnan ya ce jihar Anambra da yankin kudu maso gabas sun tafka asarar biliyoyin nerori sakamakon hana gudanar da harkokin yau da kullum da ƙungiyar IPOB ta sanya ta sa kowace Litinin. Soludo ya baiwa shugabannin bankuna da kasuwanni da makarantu da tashoshin mota da masu shaguna da su tabbatar da cewa sun faɗakar da mambobinsu wajen komawa harkokinsu kamar yadda aka saba a kowace Litinin. Gwamnan ya yi kuma gargaɗin cewa duk ɗan kasuwar da ya ƙi buɗe shagonsa, gwamnati za ta karɓe domin lokaci ya yi da za su dawo cikin hayyacinsu. Soludo ya ce 'yan kasuwa da dama da masu zuba jari sun ɗauke harkokinsu daga jihar ta Anambra zuwa Delta, matakin da ya haifar da illa ga tattalin arzikin jihar. Gwamnan ya ce yana goyon bayan matsayin dattawa 'yan kabilar Igbo da limaman Kiristoci na yankin wajen tattaunawa akan yunkurin Nnamdi Kanu da batun kafa a ƙasar Biafra, amma lokaci ya yi da za a bi hanyoyin da suka dace a maimakon karya doka. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa 'yan bindiga sun hana jirage tashi a filin saukar jiragen sama na Kaduna. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa.
Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar mu, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta nan take, kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda wasu 'yan bindiga sama da 200 ɗauke da manyan makamai a ranar Asabar suka mamaye titin saukar jiragen sama na Kaduna, suka kuma kashe jami'an tsaron hukumar kula da sararin samaniyar Najeriya NEMA. Harin dai, kamar yadda aka ruwaito, ya tilasta hukumar rufe harkokin filin jirgin saman a yayin da sojoji ke fafatawa da 'yan bindigar. An bayyana cewar 'yan bindigar sun hana wani jirgi da zai taho daga Legas tashi, wato da ya taho daga Legas tashi da misalin ƙarfe 12:30 na dare. A cewar wata majiya mai tushe, 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 12 dare na ranar Asabar. 'Yan bindigar dai ne na zargin cewa jami'an sojoji ne suka kwashe musu shanunsu. To a nan ma kamfanin da ke samar da barasa ta Heineken ya ce ya fice daga ƙasar Rasha. Kamfanin ya kasance na baya-bayan nan daga cikin jerin kamfanonin ƙasashen yamma da suka ɗauki irin wannan mataki sakamakon mamayar da Rasha ke yi wa ƙasar Ukraine. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar, ya ce ya kammala dukkanin shirye-shiryensa na daina duk wata hulɗar kasuwanci a Rashan. Tuni dama kamfanin ya dakatar da sayar da irin kayayyakinsa da ma samar da su a Rashan, sannan kuma ya soke duk wani batu na zuba jari a ƙasar tun farkon watan da muke ciki. Akwai kamfanoni da dama da suka janye daga Rasha irin su IKEA da Coca-Cola da kuma McDonald's. A ɓangaren labaran ƙetare kuma, gwamnatin ƙasar Ghana ta janye dokar sanya takunkumi a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo ya sanar da matakin ne a ranar Lahadi, yana mai bayar da misalin cewa a yanzu an samu raguwa sosai na masu kamuwa da cutar corona. Haka zalika, shugaban ya kuma cire buƙatar gabatar da katin shaidar allurar rigakafin corona ga matafiyan da suka isa ƙasar a filin jirgin saman ƙasar da ke Accra. Daga nan ya buƙaci al'ummar ƙasar da su ci gaba da kula da tsaftar kawunansu da ma mahallansu da kuma kaucewa shiga taron jama'a. Adadin masu kamuwa da cutar ya fara raguwa sosai tun daga ƙarshen shekarar da ta gabata, Zuwa yanzu dai an samu mutum kusan 161,000 da suka taɓa kamuwa da corona a ƙasar ta Ghana. Ghana da yana daga cikin jerin ƙasashen Afirka da suka sassauta dokokin corona, duk kuwa da gargaɗin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi na cewa ɗage dokokin ya yi kusa ko ya yi sauri. Tanan kuma ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta ce har yanzu ta kasa shigar da kayan agaji zuwa yankin da aka yi wa ƙawanya a Mariupol, abin da ya sa ta buƙaci ɓangarorin biyu da ke faɗa da juna, Ukraine da Rasha, da su ba da tabbacin bayar da damar shiga birnin. Mai magana da yawun ƙungiyar Matt Morris ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa dole ne a cimma yarjejeniya da ɓangarorin biyu domin ba da damar kaiwa ga dubban mutane da suka makale a birnin da ke tsananin buƙatar agaji. Ya ce hukumar da ke kula da ayyukan jin kai ta duniya na buƙatar a bar mutane su bar birnin, kada a tursasa musu. Ya ce yawancin waɗanda ke birnin na zama ne a wuraren fakewa, sa'an nan suna fuskantar ƙarancin abinci da ruwan sha da ma magunguna. Ukraine dai na zargin Rasha da tursasawa dubban fararen hula komawa wuraren da take iko da su, abin da Rasha ta sha musantawa. Daga fagen wasanni kuma, Lionel Messi ya bayyana cewa ba shi da tabbas game da makomarsa, inda zai yanke shawara akan al'amura da dama bayan kammala gasar cin kofin duniya da ƙasar Qatar za ta karɓi bakunci. Messi ya bayyana haka ne a sa'ilin ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan wasan neman tikitin halartar gasar cin kofin duniya da suka lallasa Venezuela da ci 3-0, wanda ɗan wasan ya ci ɗaya daga ciki. Ƙwallon da Messi ya ci ita ce ta 81 a wasanni 158 da ya buga wa tawagar ƙasarsa. Wannan kakar dai ta kasance mai wahala ga Messi bayan da ya gaza haskawa wajen nuna bajinta kamar yadda aka saba gani tun bayan da ya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain daga Barcelona. A shekarar bara ce dai tauraron dan ƙwallon na Argentina ya jagoranci ƙasarsa zuwa nasarar lashe kofin gasar Copa America. Sai dai a yayin da tsohon dan wasan Barcelona ke ci gaba da samun nasara tare da tawagar ƙasarsa Argentina, har yanzu bai samu yadda yake so a Faransa ba, inda ya zira kwallaye biyu kacal a gasar Ligue 1, kwallaye biyar kuma a gasar zakarin nahiyar Turai, a yayin da ya gaza taimakawa PSG din wajen hana fitar da ita a zagaye na biyu a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turan. To nan kuma Barcelona ta kammala yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan gaba na ƙasar Brazil Rafinha mai shekaru 25 daga ƙungiyar Leeds United a kakar bana, inji jaridar Sports ta ƙasar Spaniya. Har wa yau Barcelona ta shirya tsab domin sakin 'yan wasa bakwai a wannan kakar saboda tana ƙoƙarin ɗauko ɗan wasan Chelsea mai tsaron baya kuma ɗan ƙasar Spaniya Cesar Azpilicueta mai shekaru 32, ɗan wasan tsakiya na Denmark Andreas Christensen mai shekaru 25, waɗanda duka ake batun za su je Camp Nou, inji jaridar AS ta ƙasar Spaniya. Tottenham na sahun gaba wajen yunkurin ɗauko ɗan wasan gaba na Netherlands Memphis Depay mai shekaru 28 daga Barcelona, inji jaridar Mundo Deportivo ta ƙasar Spaniya. Ɗan wasan tsakiya na West Ham Declan Rice mai shekaru 23 na sahun gaba da ake ganin zai iya zama kaftan ɗin Ingila, kamar yadda shugaban Three Lions Gareth Southgate ya shaida, inji jaridar Mirror. Real Madrid na shirin siyo mai tsaron bayan Arsenal da Scotland Kieran Tierney mai shekaru 24 a kan fam miliyan 50, inji jaridar Sunday Post. Napoli za ta siyo mai kai hari kuma ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen a kan fam miliyan 83, inji jaridar The Sun. Nan kuma an baiwa masu ƙungiyar Chelsea wa'adin 11 ga watan Afrilu mai zuwa su miƙa matsayarsu ta ƙarshe na kuɗin kulob ɗin, inji jaridar Talksport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.